Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau za mu yi magana akan shayar da jariri bayan haihuwa da kuma muhimmancin yin haka. Wato ala kulli halin, idan mace ta haihu, za mu so ɗanta ya sha nononta, saboda shi nonon uwa shi ne yake ɗauke da duk sinadaran da jariri yake buƙata. Shi yake ɗauke da abubuwan da za su hana shi da kamuwa da ƙwayoyin cuta, shi kuma zai sa jariri ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Ala kulli halin, muna jaddadawa cewa idan mace ta haihu, muna son ta ɗauki wata 6 tana shayar da jaririnta nono ba tare da ta ba shi wani abu ba. Mutane suna cewa mafi akasari idan mace ta haihu bata ba ɗanta ruwa ba, maƙogwaronsa yana suya, ko kuma irin waɗannan 'ya'yan ba sa imani. Ba haka zancen yake ba. Idan mace ta haifi ɗanta bata ba shi ruwa ba, wannan ɗan ya fi kasancewa cikin ƙoshin lafiya, ya fi zama mai imani, domin ya fi shaƙuwa da ita. Saboda kowane lokaci ya ɗauki ya nemi nono za ta ɗauke, ba ma sai ya nema ba, za ta ɗaga shi ta ɗauke shi ta ba shi ya sha. Wannan shaƙuwar wata babbar aba ce a rayuwa wacce ake buƙata. Kuma a da mu da muna yara, na sani ruwan nonon da yake zuwa na farko, kwana 3 farko wanda zaka ga yake shi ba fari bane, yellow ne. Da can akan ce wai shi gurɓataccen nono ne. To ba haka abin yake ba. Shi wannan ruwan nono na farko shi ne ma yafi komai lafiya, shi yake ɗauke da komai. Duk wanda zai zo bayan kwana 3 nan, to bai kai na kwana 3 nan na farko ba. Yana ɗauke da antibodies, yana ɗauke da abubuwan kariya, duk abin da ɗa jariri yake ɗauke da shi yake buƙata yana ɗauke da shi. To wannan na kwana 3 na farko da yake kamar daƙashi, to shi aka fi son jariri ma ya sha fiye da kowanne. Sannan a duk sanda uwa ta ɗauki jaririnta za ta ba shi nono, to sai ya sha ruwa ya ƙoshi, sannan ma ruwan nono yake biyo baya ya sha shi. Saboda haka magana wai bushewar maƙogwaro ko rashin imanin ɗa, duk ba haka take ba, babu wannan. Muhimmancin ba da nono: ɗa ba shi da wata hanyar da zai kamu da ƙwayoyin cuta. Bottle feeding, sai ka tafasa feeder, sai ka kula da yadda za a amfani da ita. Lokacin za ka ga an yadda ita, yara suna ta wasa da ita. Amma shi wannan directly ɗa zai kafa bakinsa ya tsotsa, babu hanyar haɗuwa da ƙwayoyin cuta. Sannan ba maganar gudawa, babu maganar amai. Sannan a lokacin da mahaifiya ta haihu, ana cire jariri za a ɗora shi akan cikinta. Idan ma mabiya bata biyo baya ba, ana ɗora shi akan nonon nan, mabiya za ta faɗo. So kaga ita ma jariri ya taimaka mata. Sannan ba da nono yana rage wa uwa zubar da jini, yana sa mabiya ta haɗa kanta, so mabiya ba za ta zubar da jini ba bayan haihuwa. Sannan yana ƙara shaƙuwa tsakanin ita kanta uwar da kuma jaririn da take ɗauke da shi. Sannan yara sukan kasance masu basira. Ba za ka haɗa ɗan da ya sha madara da ɗan da ya sha nono ba. Basirar ɗan da ya sha madara da basirar da ɗan da ya sha nono ba ɗaya ba ce. Ɗan da ya sha nono sai ya fi basira akan ɗan da ya sha madara. Kwanan nan muna samun cases da dama da zaka ga namiji ya zo kuma mace ta zo, ita ba za ta shayar ba saboda wani ra'ayi nata ko ra'ayi na mijinta, a'a, ita ba ta so ko ya kwanta nonon ta, ko a'a, mai gidan bai ci ya ce bai yadda ba. Dukkanin mu mun sha, me yasa ba za mu ba 'ya'yanmu? Muna son su kasance cikin ƙoshin lafiya, muna son su kasance masu ilimi, muna son su kasance masu ladabi, masu tarbiyya, to sai mun shayar da su. Kuma abin da muke so a koyaushe shine mutane su yi lafiyayyar shayarwa. Lafiyayyar shayarwa shine daga lokacin haihuwa zuwa wata 6, ɗa ya kasance akan nonon uwa kaɗai yake, ba shi da wata hanya da zai kamu da wata matsala. Daga wata 6 abin da ya gaba, a fara haɗa masa da ruwa, a fara haɗa masa wani extra na abinci. Wasu ma daga lokacin suke koya 'ya'yansu cima ta me ya kamata su ci. Duk abin da mace ta ci za ta lasa a ɗanta. Ɗan ƙwan nan ne za ta ɗan dafa shi, ta matsa shi, ta ba shi ya ci. A'a, dafaffen wake ne za ta ɗan marmasa shi ta ba shi ya ci, ko awara ce. To daga nan yaro ma sai ka ga ya kama abinci, ba sai ya sha nonon saniya ba. Saboda haka ya kamata mata mu kula, mu dinga ingantacciyar shayarwa wacce za ta sa 'ya'yanmu su kasance cikin ƙoshin lafiya, wacce za ta sa 'ya'yanmu mu shaƙu da su, wacce za ta sa 'ya'yanmu su ji tausayin mu, su yi mana imani a lokacin da shekara rayuwa ta yi mana nisa. Me za mu yi da shi in mun ajiye shi mu ba su ba? Mu shayar da 'ya'yanmu, mu kula da su, mu kuma kula da irin cimarsu a lokacin da wata 6 nan ya wuce, mu ba su abincin da ya kamata. Ina ganin za mu dakatar a nan, shi ma za mu ɗora a shiri.